Akwai wani wanda yake ɓata maka rai ne? Akwai wani wanda yake ɓata maka rai, yake damun ka da kira ne? To ga babban application wanda zaka iya saka shi a duhu. Kai tsaye idan ya kira ka ba zai same ka ba. Wato wani application ɗin zai baka dama ta hanyar saka mutum a blacklist. In har kana da lambar mutum, to zaka iya saka shi a blacklist kai tsaye ba tare da wata damuwa ba. Zaka iya ɗaukar number ka saka ta a blacklist. Wannan application ne mai matuƙar kyau wanda ya kamata a ce ka yi amfani da shi, wanda tsarinsa shine nan. Ko da a ce lambobinka ne gaba ɗaya kake son ka saka su a blacklist, za ka iya saka su, amma da zarar ka ba shi umarni da kuma irin damar da yake da buƙata, to kai tsaye za ka iya samun kai ma wannan damar, domin wannan dama ce wacce shi kansa shi ma yake da buƙata, kai ma kai kanka kake da buƙata. Application domin ya aiki yana da buƙatar wannan damar, zai maka cancel, zai maka closing na komai da komai kafin wannan abin ya iso wajenka. Wannan shine nan call blacklist. Kar ka ganin cewa an saka ka a blacklist ka anshi wayar mutum ka fara duba gani akwai irin wannan application ɗin a wayarsa. Inda akwai irin wannan application ɗin a wayarsa, to kai tsaye ya riga ya saka ka a blacklist.
Daga farko wannan bidiyon ne da ya kamata a ce ka tsaya ka kalla daga farko har ƙarshe, domin a cikin wannan bidiyon zan nuna maka wani abu da za ka koya a wayarka wanda ya kasance cewa zai iya zama maka sana'a, wanda za ka koyi su kyauta a wannan channel ɗin ta Ibrahim TechTube. Kar in ja ku da nisa, ga sunan kamar haka: haɗa application, haɗa website, da yadda ake samun kuɗi da website da application, video editing, photo editing da social media advertising, tare da koyar da mutane yadda ake editing na bidiyo daban-daban da yadda ake editing ɗin application daban-daban, kuma da yadda ake samun kuɗi da su kamar su KineMaster, YouCut, CapCut da VN, da yadda ake cirewa hoto background, da yadda kuma za ku rene account ɗinku na social media kamar su YouTube, TikTok, Facebook da dai sauransu, da kuma yadda za ku samu kuɗi a sauran social media. Tare da sanar da ku sabon updating da social media suka yi, musamman ma YouTube, Facebook, Instagram da Twitter da sauran social media, tare da baku sabon updating da suka yi, tare da sanar da ku ilimi akan yadda za ku haɗa application ko website, da kuma irin canje-canjen da ake samu akan Play Store, da kuma tsarin da za ka bi domin ɗora application ɗinka a Play Store, da kuma tsarin da za ka bi domin ka ba mu application ɗinka mu ɗora akan Play Store, da yadda za ka tattala a YouTube channel ɗinka, da yadda za ka tattala account ɗinka da social media, da yadda ya dace a ce kana creating ɗin bidiyo wanda za ka ɗora akan social media. Kuma sannan ka sani a ɓangaren playlist ɗin muna da playlist masu matuƙar kyau wanda za ka ga playlist ɗinmu akan yadda za ka ƙirƙiri application da kuma yadda za ka ƙirƙiri website da kuma da dai sauransu, da yadda za ka editing ne da dai sauransu. Sai ka shiga wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim TikTok domin ka more kwarkwatar idanka da sauran abubuwa da dama. In dai kana son koyon wannan, to ka ziyarci wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim TechTube. Komai yake so za ka koyi shi kyauta a cikin wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim TechTube. Ka shiga YouTube kai searching na Ibrahim TechTube, kai tsaye za ka ga wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim TechTube. Ka danna subscribe, kana kuma ka danna alama.